An sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a karo na uku da wannan bazawara, mu ce baiwar Allah kenan, a sarkin haƙuri ko mu kira ta da damu. Baby na ke tare da ku a madadin masu sauraro da ragowar abokanan aiki. A damu ku ne miki lale marhaban a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum jama'a.
To, a shirin da ya gabata mun tashi daga inda wato kika ce mana take yawan zuwan miki gida bayan kowa an ban masa juma'arsa a cikin kwanakinsa da rayuwarsa, amma ke sai ta zo gidan naki ta kanannaɗe ta zauna, sannan kina ta aikata aikata, ita kuma tana tare da mai gidan a can. To ya aka yi, me ya ci gaba da faruwa?
To abin da ya ci gaba da faruwa, sai rannan ba shi da lafiya iya gidanta.
Mm. Mm.
Da na je dubo shi minti na 15 da daddare.
Mm.
Sai kawai ta je ta sako kayan bacci. Da ta sako kayan bacci sai ta zo ce mishi biya ni fa zan tafi in kuma a gunta za ka kwana to.
A gidanta ta yi miki haka eh.
Eh, ta gaya min. Tashi tafi ita in na je gidanta ban mun kai take yi ai ba ta tashi.
A gaban ki ta faɗa wa?
A gabana ta faɗa daga darata.
Mm.
A lokacin ni ma sai na nuna mata ni ma fa na iya bariki.
Mm.
Sai na miƙe na ce mata to yau ashe ba daɗi.
Mm.
In na ga dama yau a gidan nan zan kwana.
Mm.
Wace ke da kike zuwa ban taɓa hana ki ba sai yau? Haba da ta ji haushi haka na juya take mata ƴar ƙauye kaza da kaza.
Mm.
Irin ta gaya magana akan iyayena da mahaifina ni kuma duk abin da zan maka eh ba na son ka samun mahaifina ina ji da mahaifina sosai.
Ta gaya miki eh. Eh.
Kawai na juya har zan tafi sai na dawo. Na bi ta cikin ɗaki na janyo ta na rufe ta da duka.
To, babba ce ita ko irin jikin ki haka?
Yanda nake haka take ita ma haka kawai tsaho ta fi ni.
Ita ma haka take eh. Mm.
Shi kenan da ƙyar raba mu ce ba in tafi na ce musu to wallahi tun da dai haka ne.
Mm.
Ni ma in har kika ƙara zuwa gidana ba za ki kuma zuwa ba kuma kai ba ma zan fasa zuwa ba gobe ma ƙarfe 7 sai na zo na ga lafiyarka.
Mm.
Sai dai ainihin ya fara cewa iya so kafin ke.
Ɗan lele kenan. Ya a ta
Eh, ni ya fara sani. Sai na ce to ai ni ban sani ba ni mijina na san saurayi na aure ba bazawari ba.
Mm. Kika gaya mata magana ki.
Na gaya mata sai na ce mishi kai kuma ka ji da tsohon kwananka sai da safe eh.
Kika ce eh fa.
Ya ce min to je ki muka tafi.
Kai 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 kai.
Daga nan kwana sati 2 a tsakanin sai yarinya ta ta je gidanta.
Mata. To.
Ta ce ai ƴaƴan ƙanwarta sun zo za su zauna. Ni kuma na ga yarinya nan tana taimaka min saboda wani lokacin za ki ji ina ta haki haka.
Mm.
Zan ce yi min kaza za ta yi min tana da tausayi yarinya tana da haƙuri.
Yarinya Allah sarki.
Za ta yi min ɗan ɗauko abu kaza za ta taya ni.
Mm.
Ko in ji zabin da za ta ringa ce min sannu ummi sannu sannu haka.
Allah sarki. Mm.
Kin ga ba zan so ta yi nisa ba.
Ta nisa da ke ba.
Ta kwana sai na ce mata ina wancan ki wasu ta ai ba za ta dawo ba sai nan da sati na ce ina ba zai raba wa ƴata tarbiyya ba.
Gaskiya.
Idan a gidanta ta zauna ta zauna in ba a gidanta ba ta da gwara ta ce na ban mata ita dindindin.
Mm.
Da ta je yau nan ta kwana ta dawo nan.
Mm. Daga nan a samu matsala.
Eh, sai mun to kar dai ki je ki ɗauko ta sai na ce wallahi sai na je na ɗauko ta.
Mm.
Sai ce wallahi in kika je gidan nan ta ni kuma sai na ce wallahi sai na je.
Mm.
Tana cikin gidan ma na sa hijabi. Na ga na tana yi ta musu wanka tana saka musu muka gaisa. Na ce mata ya ta zo ƴan gidanmu ne suka zo za su ganta.
Mm.
Suka ce min to ga ta. To ba ni ita muka taho. Take ta bata wanke mata ma pant ba.
Mm.
Kin san da muka dawo me ya faru?
Mm.
Sai ta sauya magana. Da ije sai ta ce ai na zo na ƙare mata zagi ne mata goron haihuwa.
In ji ta? Lokacin ta daɗe da auren ne? Ba ta haihu ba.
Lokacin kwata-kwata zancen da ake lokacin watan ta uku.
Duk aka wannan badakalar. Lalle.
Aka wannan badakalar.
Mm.
Shi kenan sai na ce izo. To ai kin tafi gidanku na ce ni ai ko take na kai ina nan gidan in ka ga na baki na aurar da wanda.
A'a. To fa.
Saboda dai rai na ɓaci ban iya faɗan magana ba.
Mm.
Ina yaɓa na yi yaɓa miki ita ne to ai kuwa sun ci iyaji fa.
Yaji.
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Tun da ya ce ne in tafi bai kwashe kayansa ba.
Eh, amma ya miki yaji, ki ya tafi kenan.
Sai in ce sai ya ƙi zo ya ƙi da ya tafi.
Kuma ta nuna alama ta janye miki.
Muka kwana ɗaya biyu biyu kwana na biyar sai na wa baban mu waya. Sai ta ce min to tunda kika yi haka Za mu ce miki komai ba, sai dai iyayen ki za ki gaya wa. Sai na ce to, na ga na samu wata mata da iya kamar uwa take a gurin sa.
Mm.
Ta ce min to a wannan ba abin da ni ya kamata in shiga ba ne ba, tunda family wannan suke da ita.
Mm.
Ki je ki gaya dangin sa.
Mm.
Na ga na samu yayyansa na gaya musu, suka ce za su zo. Suka zo suka same shi ya kaza da kaza. Sai ce ai ne ce kaza shi tun da irin tsaye na tafi ɗin nan.
Mm.
Sai na tafi in ba haka ba zan ringa mai dariya ina cewa ya yi yaji.
Mm.
Sai dai dariya. Shi kenan a ce shi tun da ta shigo gidan in dai muka haɗu sai ta ce da abin da aka yi.
Kamar ya?
Saboda tana da wani abu in dai muka haɗu ta iya kissa da za ta yi wanda za ta ja ra'ayinsa, shi kuma in ya biya mata a lokacin kin ga a matsayina na mace raina zai ɓaci, fuska ta in ta sauya, shi kuma in ya kalla ta tunanin to ko ba wannan abin ne isa ni ɓacin rai ba.
Mm. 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 Mm.
In ya suka je gida ake mata me ya faru sai ta sauya magana.
Mm.
Ko ta ce ƴan uwansa ne suka yi min abu kaza.
Mm.
Dan akwai lokacin da ƴan uwansa ma sun ce ita ce ta kala shiga gaban mota.
Tace?
Shi yasa nake ta ɓacin rai nake ba zan shiga gaban mota.
Fara ce?
A'a, kala ta ce amma tana shafa ma zan iya kiranta da fara yanzu.
To, farar kanti kenan.
Shi kenan. Shi kenan sai aka kuma abin da ya zama na ce ba zan shiga gaban mota ba.
Mm.
Mun ta dawo mun je. Na je da rawar ƙafata ina nuna an samu cewa ai ga ta ga amarya.
Mm.
Sai aka saka gwiwa.
To,
Sai fa ake mun to ai an kai ta gidanmu kaza da kaza sun je.
ni inda kika je?
Eh, tun da jikina zai yi sanyi.
Wato ke kina nuna amarya a cikin ta karaɗe ma ko ina karaɗe. Mm.
Shi kenan haka manya daga ciki sai suka ja na gaske man faɗa-faɗa nasiha da irin yanayin tunda kuwa in yi gama za ki ga cewa da waye wata da ta ba ɗaya bace ba.
Mm.
Ana mun haka.
Kina ganin ta kiki wayewa?
Eh to za a iya cewa tunda kin ga ba za ki haɗa bazawara in ta fito ni kaina a jikin ga na samu wani experience ɗin wanda a gidan da ba ni da shi.
Gaskiya ne.
To kin ga za a samu bambanci.
Mm.
Shi kenan sai na ji haushi har da irin na sauran kuka haka na kuka ma a lokacin.
Mm.
Sai ce ki ga mun tafi sinista ta shiga gaban mota. Akai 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 ban ci gaba da sai da na ga ransa ya ɓaci na ce zan shiga sannan ita ta zo ta shiga.
Ko koma lafiya. Mm.
Ta shiga muka tafi je gida to irin duk abubuwan da ke gaya musu sai a lokacin ga wana ga yayyan shi.
Mm.
Sai ta faɗa. Ai kullum zan mata kaza zan mata kaza, ni ko a lokacin sai na ce to ni kaf danginka.
Mm.
Duk wanda na ce sun nuna min irin ɗauki na amarya ma tunda ni ma family mun babban family ne.
Mm.
Na san aka yi amarya irin ɗaukin da ake wasu ma su koma ɓangaren ta.
Mm.
Na ce ba su yi min ba.
Mm.
Na ce in na musu haka sai Allah ya saka musu.
Mm.
Amma duk wanda ke sun mani ko haka Allah ya saka mana.
Mm.
To sai na kashe wannan ta zo ta ce family ɗin da gaba ɗaya za a je a gaya mata.
Mm. Mm.
A kowane ne zai shiga ce uwansa ai ga abin da ya faru.
Mm.
Sai aka bar magana ta ba.
Ta daina wannan yanayin bai karɓu ba.
Wannan yanayin bai karɓu ba.
Mm.
Sai ta ɗan rage zuwa gidan sai ko ta mai wani tsaka da ta ba ta da lafiya in fita ko ta zo da ɗin tafe ta ce ba ta lafiya su tafi tare. Inda ni ba ban sa zan ba.
Mm.
Ta kai ta katin ba na ban sa sai ta dawo ni ma na koya. In ta ce ba ta da lafiya zai fi tafi in ce to tsaya.
Mm.
Sai in bi ki.
Ke ma.
In je. Ke wata ran dai aka je a ce an sai mata irin siyayya ai mata sai mata plasma.
Mm.
Ni kuma ban sani ba.
Mm.
A gidanta ake kuwa kwana. Zai dawo gidana sai ta ce ai ba ta da lafiya tana asibiti.
Ba ta lafiya.
Tana asibiti izo zai ci abinci sai ice na ce wallahi sai ka ci abinci za ka fita saboda baka san yanayin da aka same ta ba.
Mm.
To ka da aka sa cikin abincin da kai baka cin abinci a kasuwa sai ka ci. Sai ci abinci an yi yanka sun zo maza su yi ƙunshi yan mata.
Mm.
Sai ce ke wallahi kina da matsala ba kya tunanin siyasa aka yi ki.
Mm.
Ya za a yi ga gidanta a ce ta zo gidanki ta kwana. In miki waya a ce miki wai a nan za ta kwana.
Hauwa bayan ya je ta sai ta ce a nan za kwana.
Sai a gidana za ta kwana ba ta da lafiya. Sai na ce to suka taya ni ɗan gyara ɗakin da ƴata take na wanki na zuba firji.
Eh. Mm.
Na mata shimfiɗa mata katifa. Na ka a littafin a zakan na ajiye mata da musi.
Har su littafin?
Eh, na ajiye mata da musi. Ta zo na ce ita abinci ta ce ita da dai. Sai da kuna zuwa doyar miya.
Mm.
Na gama mata komai sai ta ce ita da dai sakwara ce.
Mm. Da ke.
Ni na ce da kin faɗa tun wani ba ta da wahala a gona sai in daka miki.
Da sai in daka miki.
Sai ai shi kenan a dafa shayi.
Na dafa shayi nan ma.
Ka dafa mata?
Ta ce ai ta sha ɗan kaɗan shayi nan sai dai a tara shi a kai.
Mm.
A rariya. Muka tafi in na ji motsinta da daddare sai in taso a firgice ce lafiya.
Mm.
Sai in tada ita a kwance. Sai da mai yana baccin ai asibiti ta je asibiti suka ce ba ta da lafiya tana ciwon mara.
Ka faɗi me yake damunta? Mm.
Sai ke na ƙarfe 6 mun makara. Sai ta ƙulla mun kira baby.
Baby? A gidanki?
Eh, sai ita.
Mm.
Sai na riga ki maji sai na fita sai ta ɗuge wani ce take magana ko lafiya. Sai ta da ita ƙofar ɗaki na ce lafiya. Sai wai gida za ta fi cewa na aiki kwana. Mu ba ma mu tashi ba ki ce za ki tafi gida ki bari ki wanka ki karya.
Mm.
Take ba ta san zan ci ba.
Tafiya za ta yi.
Ta ɗora min ruwa a shiga wanka sai na ce to bari in fita kan ce in samo mata brush.
Mm.
Ai da na fita kantin nan na dawo sai na tarar da su a tsoro wai ita tafiya za ta
Da ita da shi?
yi.
Ya fito daga wankan ko bai ba?
Ya fito.
Mm.
Sai na ce a'a ba za ta tsaya ta karya ba. Ai daman dare ake ji tun da ta kwana shi kenan. Ta tafi in je sai ga ɗan yi kamar awa ɗaya idawo. San ya gama abin da zai ya shirya ya tafi sai nake to zan leƙa ko zan ɗan mata wani aikin in taya ta.
Mm.
Da na je sai na ɗaga ita ta gangare ɗin ta ci kwalliya.
To, kin eh.
Ga yayi iyanta da ƙannenta, yadda da ƙannenta maza.
Mm.
Sun zo an tada inji.
Ta zo daga wani gidan ke.
Daga gidan, daga can gidansu.
Eh. Mm.
An tada inji. Sai suke cewa ita ai ko iya na ko baya nan kunna inji ake saboda ɗabi'ar ta ce in ba a gidanta ita ba za a kunna inji da daddare ba.
Mm. Haka ke ko?
Eh, sai na ce Allah ko iya nan da in dai baya gidan ba za a kunna inji ba in yana nan eh, eh, in yana nan zai kunna injinsa.
Sai da rana? Kwata kwata ba kunna inji? Inji eh. Sai dai ki haƙura. Mm.
Shi kenan to dai ina bin wannan. Sai da na je sai na zo sai nake ce mata Alhaji wancan fa idan ni za ta yi wa irin wa'annan kisosin za ta sha wuya.
Mm.
Kada ta manta ni fa na taso a cikin kishiyoyin ina a shekara 3 mahaifiyata ta bani.
Mm.
Na san gwagwarmayar da bata sani ba.
Mm.
Sai yake ce min tun da kin gane ki bar magana.
Mm.
Shi kenan dama an yi shi zuwa cikin wanda tana sa bai damu da ita ba.
Mm.
Sai nake cewa to ai kamata ita gaya mata cewa tun farko ka ki aure ta ga matsalar ka.
Mm.
Tun da bazawara ce.
Mm.
Ba matsala sai yake ce mata shi kenan.
Mm.
Da muka haka sai na dawo ni ma ina da kuɗi na zan siyo mai. Na zuba in baya gidan ma in kunna mana.
Mm.
Sai ta koma to sai ta sai abu ita da sauran kuɗin cefananta. Tunda zai ban 500 ni ana ita kuma i ba ta 300.
Mm.
Sai ta in sai siyayya da karɓar sauran kuɗin ta ce gashi. Ni kuma ina da yara, yara na abin da suke so zan sayi musu.
Mm.
Ban saba sayayya ba komai na saba shi zai siyo.
Mm.
Wani lokacin ma sauran kuɗin in na tara zan ɗauko ni sai a abu kaza in sauya amma na sauya sayan girki.
Mm.
Sai ya ce aka samu ce kuɗi kaza ne. Sai in koma wata sai sun yi. Sai an ba ki kuɗi kullum daga ki wa yara TV sai awara.
Mm. Ba ta eh.
Ina ina ce to ni da ƴaƴana su je su kwaɗayi.
Mm.
Ƙwarar ni a rasa kuɗi. In ba haka ba ka ringa ba masa kuɗin kashewa. Kuma wannan bai zama lalle ba na ce kai kanka ka sani na tara kuɗi sai ma nake me za a yi da su.
Mm.
Na ce amma siyan takalmi kuma mafi nauyin kai.
Haka ne.
In ina da cizon in ban da su ko ba zan hana ƴaƴana su je su yi kwaɗayi ba. Suka bar wannan sai ya tafi Maka. Da ita kuma ka ubanmu kafin ya tafi Maka sai ta kawo wani magani aka sha maganin sanyi. Ban san ina da ciki ba.
Mm.
Sai ciwon ciki muna zuwa asibiti aka duba sai aka ce ai ina da ciki.
To.
Da bai kamata in sha magani ba sai an faɗa.
Mm. Wani magani na Hausa ne?
A'a na asibiti ne irin na sanyi eh.
Ta kawo? Mm. Waye mai sanyi a ciki?
Ta je ita ce.
Mm.
Ta je asibiti an rubuta mata sai aka ce da ni da ita da shi kowa sai ya sha eh.
Duka su ya sha. Mm.
Shikenan da aka yi haka tun a asibiti sai ta ai in je gidanta.
Mm.
In kwana. Ta ce mata ai baby ta in tafi gidana ta kwana. Sai na ce mata a'a ba zan je in kwana ba idan na je gidanta na kwana ɗan uwana ma da maƙotanta za su yi ramawa ne.
Mm.
Da aka suka san nake ko da suka ɗan uwana ne na gaya musu.
Mm.
Su kuma ɗan uwanka a gaban su kai waya ka faɗa kaga za a samu matsala.
Mm.
Ni dai na ƙi zuwa sai da suka koma gida a ce sai ta kuka.
Na mai kuka.
Ban yarda da ita ba na ƙi in je gidanta.
Mm.
Da izo sai yake gaya min dai wannan ƙin zuwan da na yi.
Ya samu an kasa yi.
Sai ya haifar mana da sai da muka samu sati 2.
To.
Kawai sai abin da ya zama dole ake yi da shi.
Mm.
Duk abin da ya tashi faruwa sai ya faru akan asila ƴata ce sila.
To.
Sai na har sai na rasa yanda zan yi. Sai na wata an waya, sai na ke ga mata ce kullum in za ta je gidan ki mata azkar.
Mm.
Ki tofa mata. Zai daina faruwa akai har da ina da nan sai Allah in dai wanta ta je gidan nan ko ta tafi da ita ya zama silar faɗana da mijina, Allah ka hana ta zuwa.
Mm.
Sai Allah ya taimake ni ko ta je ni jajiba ƴar.
Yawa.
Ta ce za su je. Ana haka. Wannan cikin ina ciki ya tafi Maka, yanda zai tafi rigima kuma sai ranar da zai tafi Maka.
To. Mm.
A gidanta kwana ya kwana.
Ranar za a fita.
Ran da za a tafi. Ya zo gidana sun kwana tare, izo zai yi sallama.
Mm.
Sai kawai suka shigo tare.
Mm.
Sai na ɓaci na ce yanzu Alhaji tafiyan ma da za ka yi.
Zuwa Maka.
Sallaman ma sai da ita za mu zo sai ta yi. Wallahi sai na ci masu mutunci a gabanta. Da na Tana ji, ina ɗaki tana tsakar gida.
Tana ji? Mm.
Amma tunda kusa ne na san tana ji, tana ce oh. Abin da ta zo ji ba za ta ji ba, suna tsuguna na ce Allah ya baka haƙuri. Allah ya ci zuciyarka. Tunda ina da saurin yin saukowa ba su da faɗa gaskiya.
Mm.
Sai ice to shi kenan. Muka dai sallama mu noma muka fito, na riƙo mai jaka zai tafi. Na shiga gaban mota kuma ce dan Allah to tunda kin ce zai kai ki gida dan fita in mai sallama. Ai ko sai Hajiya ta ce ba ta san zance ba.
Ba ki ce wata san zance ba.
Ni ma a ranar sai na ce to ni ma yau fa akuyanci na ya motsa.
To.
In gaya miki a rawun haka bakin hanya.
Mm.
Shi kenan a nan yake fashin ɗin motarsa, sai na koma ni ma na hau kan cinyarsa.
A ina, a waje?
A waje a cikin mota.
To.
Ni ma na riƙe su.
Ita tana gaban mota.
Tana ɗaya gurin ki bari mana na ce.
Mm.
Ai duk sun san duk wanda idan ka ya san kai mijina ne ba matsala. A haka dai ƴan wanda suka san ba alina ne suka ji ake gaya wata mata da ke garin mutunci.
Mm.
Aka ce ta zo ta bani haƙuri. Sai ta ce ai ta kai ta bango ne tun da kaga ta yi haka.
Mm.
Shi kenan sai wata taimaka sun kira ni a waya na ki ɗaga wayar.
Eh, kina dai kan cinya.
Ai sai da idan.
Da safe ne kuma.
Da safe ne kuma da azumi ne, tunda ni ba na azumi shi kuma na san dama ba azumi yake ba.
Eh.
Inda tafiya zai sai yake sun yi haka sai nake kowace so take ta faranta maka rai.
Eh. Mm.
Ta nuna soyayya ta a zuciyarka.
A zuciyarka.
Shi kenan sai Allah ya kiyaye ni addu'o'i na da saba da tofa miki na yi gaba.
Mm.
Za ta suka tafi na tafi ɗauko yarinya ta a makaranta. Muna haka sai na ga irin tunda in ya tafi ya nuna ya damu da ni.
Mm.
Wannan karan a waya babu.
Babu ba shi.
In na kira sai ce min ai kaza ko mun fita ne mun ga mun da bacci nake.
Mm.
Kuma ina kiran shi waya in ji busy.
Mm.
Busy. Duk da haka da wannan bai dame ni ba. Sai na ɗauka in ka je maka kawai kana ta ibada.
Mm. To amma kuma kina jin wayar ta busy.
Eh, kana ibada ne.
Da a wayar ma ibada ake kenan.
Eh. Sai na ɗauka kawai ko ya sa waya a busy.
Mm.
Dan duk wanda ya kira shi ya ji haka.
Aiki, eh.
Shi kenan kawai sai da idawo. Sai da ƙarfe 4:04 na dare.
Mm.
Sai ya sauka a gidanta. Ina ta kiran waya, ina ta jira in ji ya ce min ya dawo. Bai dawo ba.
To fa.
Sai da ta asuba, safiya ta wajen ƙarfe 6.
Mm.
Sai ga ya zo. Mun tashi rana sai ga Abba ya zo suka fito yara yara.
Mm. Mm.
Muka ga sanin sai yanzu ka dawo, sai ce ma ai tun ƙarfe 4 muka dawo.
Na asuba.
Sai na ce ta sannan ba an da lafiya kaza da kaza da hanya. Sai tunanin ma zai ɗan irin zama a cikin gidan nan.
A ɗan hira na yaushe gamu.
Eh, sai na ga da ya ɗan mintin su 30 sai ita mun je koma a je kwanta ya fito da safe. Sai na ce to Allah ya kai mu. Da na shirya mishi dama abin da ya ɗan fito zan mishi shi a shan ruwa.
Mm.
Sai na ga to ai idan ya damu da dare kuma ya zama daren sallah.
Mm.
Bai kamata da sallah a ce an yi wannan ba.
Mm.
Sai da shi wasu na ce mishi kaga da ni abin da na niyyar lokacin da zaka dawo kaga in ka dana sai zaka ƙara mata kwana ɗaya, tun yanzu kuma ka ƙara mata kwana ɗaya kaga ya zama gobe sallah.
Mm. Mm. Mm.
Abin da na niyyar bai kamata in zama a haka ba. Sai in wa ai gaya miki ai ba a nan zan kwana ba.
Yace kuma kwanan ki ne.
Kwana na ne a can zai kwana. Wani abu ita so mini.
Mm.
Sai na tuna wani wa'azi da Daura da ake cewa mace tana yafe namiji komai wanda ya ɗauki hakinta.
Mm.
A lokacin da na ji sai na tunanin cewa haba menene da an kai kwananki.
Mm.
Sai a lokacin na ce gaskiya Daura ya yi gaskiya, a lokacin ban taɓa jin kishi da baƙin ciki irin na ranar ba.
Mm. To.
Har ta kai mu da cewa ina gaya mishi magana ce to ni dai a sani na kaza ne.
Ki kira duk wanda ya shiga na ce to bari in kira, akwai wani baban malami ne.
Mm.
Nace a kirawo shi a gaban ka ai mana wa'azi abin da yake daidai.
Wa'azi.
Sai ki ko duk yanda za ki ma ki ba zan dawo ba.
Mm. To.
Muka yi baran baran da shi ya tafi. Ƙanwata ya sallah ƙanwata ina fitowa ta gane raina a ɓacin da tana gida.
Ga sallah. Ga dawowa daga Maka. Mm.
Ya ce sai da muka ce da wata saboda muke mutunci da sosai da ita mata abokin ki rabu da shi, kai ki nuna kin damu. Ki kula da abin da yake jikin ki. Na ce to shi kenan, na ƙyale. Sai ran da zai da ita ya gama kwanansa yanda zai dawo kuma na ƙin girki.
Mm.
Sai ce tun da abin da yake duk irin tsiyar da mata suke ko su kiwo miji girki ko wani abin ya laifi ba na yi. Zan zo in ce mai iya haƙuri sai yasa ya gane lagona.
Mm.
Na ce to ne ma ba zan ba. Da idama sai ya dawo ba na nan.
Mm.
Na tafi kitso. Sai mun wani kuma na san a duniya ya tsani idawo gida ita rabba na nan.
Mm.
Ba mu yi mai na kiɗa ga shi da dan shi da aka darduma. Ina abinci na sai aka ce ma ba a gidan zaka kwana ba. Wannan menene da ya kawo dai haka? Muka zo muna tatsaniya. A lokacin su ikira ya su ikira shi fa zai saki wanki.
To. Masu sauraron mu, ga shiri ya kwaso tafiya kuma ga lokaci ya yi halinsa. Ina ga a nan za mu dakata, sai a shiri na gaba kuma za a ji karashin hira da wato Damo Sarkin Haƙuri. Baby na sarki cewa ma'asala.